Na'am, sannan ma'aiki alaihi salatu wassalam game da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa game da darajar Nana Fatima da matsayinta. Annabi ya ce tsokan jikina ne, duk abin da ya cuci Nana Fatima, Annabi ya ce ni ya cuta. Ma'ana idan ka ɓata wa Nana Fatima rai, to ka sani ka ɓata ran manzan Allah. Idan ka cuci Nana Fatima, ka cuci manzan Allah. A cikin halittan Allah kaf ba wani sahabi, ba wani mahaluki da Annabi ya faɗan wannan magana a kansa in ba Nana Fatima ba. Shi yasa Imamu Malik ya ce shi ba zai fifita tsokan jikin manzan Allah akan wani ba. Shi a wajen Imamu Malik, Nana Fatima ta fi, ta girmi, ta fi matsayinta ya fi Sayyidina Abubakar, ya balanta sai Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman. An gane, ita Nana Fatima tana sama da kowa, domin ita mai tsokan jikin manzan Allah ne. Ba wani wanda ya kai tsokan jikin Annabi matsayi da daraja. Domin Nana Fatima ta kasance idan da sauro zai cije ta, Annabi zai ji. Sannan ita ne wanda ta kwai kamanninta ma kamannin Annabi ne, tafiyanta ma irin na Annabi ne. Nana Aisha ta ce idan ta hango Nana Fatima daga nesa tana tahowa, takan tuna mata da manzan Allah. Saboda haka al'umma, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye taɓa darajar wannan baiwar Allah, musamman Nana Fatima. Taɓa Nana Fatima kai tsaye taɓa manzan Allah ne, taɓa ma'aiki kuma taɓa Allah ne. Kuma sannan ‘'ya'yanta su ne taurarin al'umma, ba wanda ya kai su. In aka ce Nana Fatima, aka ce Sayyidi Ali, aka ce Alhassan da Husaini, to babu wanda ya kai su, an rufe ƙofa. Duk wani mai daraja sai dai biyo bayan su. Duk wani wanda zaka ji an faɗin darajarsa, sahabi ne ko wani waliyi ne, to yana ɗasa ne daga falalansu, daga darajarsu. Allah ya ba mu albarkacinsu.